Idan ka daina sona sai me? Kawai ka fice daga rayuwata. Ba sai ka kuntata min ba. Ba sai ka zalunce ni ba. Tun ba yau ba aka fahimtar da ni cewa neman maraba kake yi da ni.
Gaskiya ne, tabbas biri ya yi kama da mutum. Dama ya an faɗa, an ce 'ya'yan cikin shege ba sa jin kunyar yin abun kunya. Wato ke yanzu har kina da kunya, har kina da kunyar da za ki kalle ni da wannan maganar ko?
Nades Creation.
Ko da a ce a cikinka nake samun numfashin da nake rayuwa, daga yau ina buƙatar ya tsaya. Ba na buƙatar mutum irinka a cikin rayuwata.
Ko ki fita, ko kuma yanzu in kashe ki a cikin gidan nan.
Dalla dakata malam.
Samir yana da cikakken hankali kuwa? Gaskiya na fara tunani akan lafiyar kwakwalwar shi.
Me yasa kika fara wannan tunanin haka a kansa?
Ko so yake ce an tsince ni ne ko ban da asali ne ma ni ban ma na ma kasa gane me yake nufi.
Zaɓin raina ke ce ɗai da zana nema gurin tsira, zuciyar ki na rabe, ba na gani kuma ba na ji.
Ni da ke, ni da ke.
Ni da gaskiya ban yarda ba sai ka ƙara min wata.
To shikenan, naji, zan ƙara miki. Kin shirya? Idan ka ga wata, za ka ga zara.
Ka gane san ka nake, kai wata ni ce zara.
Na kulle duk idanuna, ki ɗaya zan baiwa.
Gaskiya ne manyan tantabaru. Wato ke saboda tsabar rainin hankali, Umma ta bar mana aiki ta ce kowa ya nashi, shine saboda Romiyan ki ya zo, shine zaki bar min naki da nawa gaba ɗaya in haɗa in yi?
Haba anti na.
Na san matsalan ki ko ba kya so ki tafi ki bar masoyin ki shi kaɗai a tsaye. To zan tsaya in jire miki shi har ki je ki dawo.
Haba Sista Nabila, in dai har taimakon mu za a yi, me zai hana a je a ƙarasa mana wannan aikin, mu kuma a mu mu sha soyayyar mu?
Kaga dakata, kullum haka kuke mun wannan wayan, ku banni in je in ta shan aiki kuna tsaye kuna soyayya, don haka yau ba zan yarda ba, ta shiga ta je ta gama nata aikin tukunna, ta dawo ku ci gaba da soyayyar ku.
Am Sista Nabila.
A'a ya Samir, bari in je in yi kawai.
Ni da ke, ni da ke, zuciya Rabo da ke, ni da ke.
Tana da kyau ko? Halayyarta ma tana da kyau ko?
Kwarai kuwa, na shaida haka.
Tabbas haka ne. Amna tana da kyawawan ɗabi'u. Wannan halayyar tata ita ce ta siya mata matsayi a cikin gidanmu. Kowa yana ƙaunar ta. Ta zama tamkar ƴa ce a cikin gidanmu. Musamman ma ni, jinta nake tamkar ciki ɗaya muka fito. Ina jinta kamar ƙanwata ta jini. Shi yasa yanda muke gudanar da rayuwarmu ba za ka taɓa gane cewa ita ɗin ba jinin gidanmu ba ce.
Amma Nabila, me kike nufi da wannan magana?
Kadai ka ce Amna bata faɗa maka ba, ni kuma nazo ina faɗa maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na sani da ban yi gaggawan faɗa maka ba. Na ɗauka duk tsawon lokacin da ku ɗauka da Amna ta faɗa maka duk abin da yake cikin rayuwarta. To amma dan Allah ka yi haƙuri ka faɗa wa Amna, saboda za ta ga kamar na zo ne don in tona mata asiri.
Har yanzu kina ta ƙara sani a duhu. Dan Allah me kike so ki faɗa mu?
Samir, wannan maganar daga ni sai kai ne. Duk da dai ban so ka ji maganar daga bakina ba. Amma na san duk daren daɗewa za ka ji ta. Amma tunda na fara faɗa ma, to bari in ƙarasa faɗa maka. Amna dai ba jinin gidanmu ba ce. Asali ma tsintar ta aka yi, ko kuma in ce maka iyayena ne suka tsince ta. A lokacin ina ƙaramar yarinya, sai da na girma tukunna ake bani labarin cewa ita ba 'yar gidanmu ba ce, tsintar ta aka yi. Ba a san asalin Amna ba, wanda ya tsince ta ya mutu, shine ya barta a hannun matansa. A lokacin da mijinta ya rasu, sai ta ce ba ta koma da Amna cikin danginta ba saboda ba ita ta haife ta ba. Da iyayena suka ga cewa Amna za ta wulaƙanta, sai suka kuma mun shaƙu da ita, sai suka ga za su iya haɗa ni da ita gaba ɗayan mu su riƙe a matsayin su suka haife mu. A haka Amna ta taso a cikin gidanmu cikin soyayya da kulawa, saboda kowa yana ƙaunarta a cikin gidanmu. Hakan ya biyo bayan kyawawan ɗabi'un da Amna take da shi.
Wannan kyawawan halayyar tata shi yasa muke mantawa da cewa ita tsincacciyar mage ce. Kowa ya manta a gidanmu cewa tsincacciyar mage ba ta mage.
Ya isa. Ya isa dan Allah. Ya isa, ba na so, ba na son ji.
Bayan ki bani ganin kowa, a san ki na zarce kowa, ki zana baiwa sirri. Kan ki ne na shirya, na ja da kafa.
Yanzu ma aka fara wasan, saboda wallahi Amna ba zan taɓa bari ki samu Samir ba, saboda da ni ya dace baki ba.
Wanda asara domin ke ce zaɓin raina, nisan ki ya azame min komai. So na lamari ne da ke wuyar da a gane, duk dai da sunansa sirri amma yana wuyar da a ɓoye. Ni gashi ya gama kama ni cikin jiki ya ratsa.
Me haka yake nufi? Ba a san asalin Amna ba? Ita ɗin tsintacciya ce? To su waye iyayenta? Amma me yasa Amna bata taɓa faɗa min wannan kalmar ba? Hakan yana nufin daman tun can yaudara ta take? Ba ta da niyyar aure na? Yanzu me ya kamata na yi? Bai kamata na yanke hukunci ba. Bari dai na tsananta bincike. Kai?
Sorry Amna. Wani ɗan uzuri ne ya faɗo min, shi yasa na wuce ba tare da na faɗa miki ba.
Yanzu ya Samir, abin da za ka yi min kenan? Daga cewa bari in shiga gida in yi aiki shine za ka yi tafiyar ka ba sallama? Sai dai Anti Nabila ta zo ta ce min wai kai kan ka yi wucewar ka. Kamar da damuwa a cikinta, yana yin abu kamar na yi mishi wani laifi. Sannan ya ce wai yana so mu haɗu gobe, kuma wai ba a nan ba. Wai sai dai mu haɗu, zai tura min location inda za mu haɗu.
Kar ki damu, da yau da gobe duk ɗaya ne a wajen Allah. Kina ina da ke kin cika gaggawa. Allah ya kai mu gobe mu ga me zai faɗa.
To ai ni ba haka muka saba da shi ba kwata-kwata.
Ki yi haƙuri ki gama aikin ki, kwantar da hankalinki. Allah ya kai mu goben, kin ji 'yar uwata. Kwantar da hankalinki.
Ba damuwa, Allah ya kai mu.
Yi mun yayyafin su a zuci ko tare raɗaɗi. Ban suwara ba ni da ke.
Ke, zo nan.
Gani yaya.
Tambayar ki nake so in yi. Kuma ina so ki faɗa min gaskiyar abin da kika sani.
Insha Allah yaya.
Akan ƙawarki ne. Ina so in san cewa akwai wani abu da kika sani dangane da ita, asalinta, iyayenta, dangantakarta da dai wani abu makamancin haka.
Asalin Amna kuma? Yaya, ban fahimce ka ba, kamar yaya asalinta, iyayenta?
Eh, ina nufin ta taɓa faɗa miki asalin iyayenta. Ina nufin mahaifanta waɗanda suka haife ta bayan iyayen Nabila?
Yaya, Amna tana da wata asali ko labari da ta wuce tushensu ɗaya da Nabila? Mahaifinta da mahaifin Nabila uwa ɗaya uba ɗaya suke. Mahaifin Nabila shine yayan mahaifinta. Mahaifinta ya rasu, sai dai kuma ita mahaifiyanta tana nan da ranta.
Ni ma wannan shi na sani. Ban san wani sabon abu ba. Tabbas shi na sani. Ni ma shi na sani.
Amma yaya, ka ji wani abu ne banda wannan akan Amna?
Ƙwarai kuwa, amma har yanzu ban tabbatar ba. Ki je kawai, zan ƙarasa bincike.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yar uwa, me ya faru haka? Me ya faru? Naga kin shigo gida a gigice.
Anti Nabila, anya Samir yana da cikakken hankali kuwa? Gaskiya na fara tunani akan lafiyar kwakwalwar shi.
To fa, shi Samir ɗin kike dangantawa da ciwon hauka? Me yasa kika fara wannan tunanin haka a kansa?
To, ya kira ni yana ta yi min wasu irin maganganu wanda ni ban ma gane me yake nufi ba. Ko so yake ce an tsince ni ne, ko ban da asali ne ma, ni ban ma na ma kasa gane me yake nufi.
To zancen banza ma kenan, har zai kalle ki ya ce baki da iyaye, to a bola aka haife ki? Ko kuma bai san cewa ki yar asali bace gaba da baya? Ai mu babu wanda ya isa ya mana gorin ahali saboda muna da kyakkyawan tsatso. Shi bai san haka ba kenan?
Bai san haka ba gaskiya. Ko kuma munafikin da ya kai mishi labari bai faɗa mishi daidai ba. Gaskiya jikina yana bani wani ne yake son shiga tsakanina da shi.
Kinga, kar fa ki wani tunani, namiji ne fa. Namiji yana iya shirya komai domin ya watsa ma ƙasa a ido.
Me kike nufi, Anti Nabila?
Ina nufin Samir shi da kanshi zai iya tsara hakan. Tamkar faɗa mai akai.
Amma to a tunaninki me yasa zai shirya hakan in dai har ba faɗa mishi akai ba?
Amna kenan, har yanzu baki san meye rayuwa ba. Zai iya shirya hakan domin wata manufa tasa can daban. Kin ga 'yar uwa, yanzu duk ba wannan ba. Zan so ki bani namban Samir saboda in ji me ke faruwa daga ɓangaren sa.
Anti Nabila, ina ganin kawai da kin ƙyale shi. Kawai ma ji daga gare shi. Ni abin da ma yake bani tsoro a yadda yake magana yana yi kamar irin in ban faɗa mishi gaskiya ba zai iya rabuwa dan to ni me zan faɗa mishi bayan wanda na sani?
Kin ga, ba za mu tsaya muna ɓata lokaci ba. Ya kamata mu san halin da ake ciki.
To shikenan Anti Nabila, amma dan Allah kar ki je mishi da tashin hankali, ki bi shi a sannu.
Kin ga, na san yadda zan yi, baki da matsala da wannan. Bara in shiga in ɗauko wayata sai ki bani namban sa.
Ni bana manta kowane minti da na yi a tare da ke. Bana manta ko kalma ɗaya da na jiyo daga ke. Ina tuna duk wani kallo da ya zo daga ke. Cikin zuciyata babu abin da zai ɓadda ke. Yau na tattaro dukkanin ciwon da ke
Allah ya shirye ki, Amna. Yau gidan namu ne zaman bakonki ba za ki shigo ba? Ni kuma mama ce masaranki ana faɗa miki ba ta nan, balle ki ce kina jin kunyar surukar taki ne ba za ki shigo ba.
Aje maganar wasa a gefe, Amal. Zuwa ne ki cire ni a ruɗani. Na san akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninki da yayanki. Ba wani abin da yake ɓoye miki. Amal, wa ke shirin tsaka tsakanina da yayanki?
Yayana kuma me ya faru?
Amal, ya Samir ya bani mamaki. Ban taɓa zaton haka daga gare shi ba. Na ɗauka akwai yarda da amana a tsakanina da shi ta yadda ba yadda za a yi in faɗa mishi magana ya ƙi yarda amma ya kama maganar wasu.
Wallahi ban ma san komai ba, Amna. Iya abin da na sani ne na ji yana magana akan cewa.
Haba Samir, ya za ka min haka? Ba mu yi haka da kai ba. So kake Amna ta fara zargin ina son tozarta ta ne a gurinka? Samir, ban faɗa maka labarin Amna saboda ka ɗau mataki a kanta ba. Na faɗa maka ne saboda ina tunanin ta riga ta faɗa maka. Shi yasa na yi siɓil da baka. Don Allah Samir, ina roƙonka ka bar maganar nan. Ba na son abin da zai je ya dawo. Yanzu haka Amna
Daga bakinki nake so in ji wannan magana.
Ni da ke, ni da ke, ni da ke.
Amna, na san da cewa kina matuƙar son Samir ko?
Anti Nabila, so kaɗai? Baki ga alamar zan iya bashi rayuwata ba?
Haka ne, Amna, don haka nake so ki saurari maganata da kunnen basira. Na yi magana da Samir a yanda na yi miki alƙawari, sai dai kuma a iya bincike na ya tabbatar min da cewa Samir ya haɗa hakan ne kawai. Babu wanda ya faɗa mai, kawai shirya hakan ya yi. Baya son ki, baya ƙaunar ki.
Amma shi ne ya faɗa miki haka?
Amna, mu mata muna da rauni a lokacin da muka saki jiki da namiji. Hakan shi yasa idon mu yake rufewa, mu kasa bambance fari da baƙi. Amma ni da yake idona a buɗe yake, ba kamar naki ba da yake a rufe saboda soyayyar Samir, gashi nan na gani. Kalma ɗaya ya faɗa min na tabbatar da cewa Samir baya son ki, baya ƙaunar ki.
Ya isa! Ya isa, Anti Nabila. Kar ki kashe ni da numfashi na. Ta yaya za a ce Samir baya so na? Me na mishi?
Saboda ya gaji da ke. Bai faɗa miki ba, Samir ya gaji da ke.
To me yasa ya gaji da ni? Me na mishi?
Amna kenan. Shi namiji ce miki aka yi, sai kin mai wani laifin tukunna zai gaji da ke? Da ya hango wata, martabanki da kimanki duk za su ragu a idonsa. Saboda haka, shi namiji a lokacin da yake yayinka, a lokacin yake ganin darajarka da kimarka.
Ni da ke, ni da ke.
Shikenan, zan kira shi.
Za ki kira shi kuma, Amna? Amna, me yasa baki da zuciya? Mutumin da ya ce baya son ka, baya ƙaunar ka, baya son ganin ka? Kuma ya jefe ki da irin wannan mummunar karma cewa baki da asali alhalin da iyayenki da asalinki, kuma ya san da iyayenki, shine za ki ci gaba da bin sa?
Ni ba bibiyar shi zan yi ba. Kawai so nake na ji daga bakin shi cewa baya so na, in dai har ya faɗa min hakan da kanshi wallahi.
Amna, dan Allah dan Annabi, me yasa ba za ki fito ki faɗa min gaskiyar wace ce ke ba? Me yasa kike ɓoye min wasu abubuwan ne?
Me yasa zan ɓoye maka gaskiya? Idan har abin da kake son sani shine gaskiya, ba shi da amfani in ɓoye maka. Ni ban san duk abin da kake magana a kai ba.
Mahaifin Nabila, ko na zo na same shi ba lallai ya faɗa min saɓanin abin da kika faɗa ba. Sakamakon kansu suka rufa wa asiri. Sannan ba wai ina son sanin gaskiya ba ne saboda na tozarta ki, a'a. Ina son sanin gaskiya ne saboda ya kamata na sani.
Me yasa kake so na amsa abin da ba shine gaskiya ba? Ya Samir, a yanzu haka mahaifiyata tana raye. Amma na yi alkawari kafata ba za ta taɓa taka gidanta ba, saboda mijinta ya tsane ni. Amma a dalilinka zan karya wannan alkawarin.
Zan ɗauke ka in kai ka har ɗakin mahaifiyata. Mahaifina kuma, ka zo ka samu mahaifin Anti Nabila, shine yayan mahaifina. Bayan wannan, babu wata magana da zan ƙara maka.
Amna, na kasa gane me kike tunani a kaina. Shin baki yadda da cewa ni zan iya tsaya miki akan komai na rayuwa ba ne?
Samir, ba zan taɓa amsa abin da kake so in amsa ba. Akan me zan amsa maka cewa bani da asali bayan uwata tana raye ubana ya mutu? Me kake so in faɗa maka bayan wannan, Samir? Idan har sai na amsa cewa ni ɗin tsintacciya ce za ka aure ni, na haƙura kawai kar ka aure ni. Na gaji da irin sharrin da kake bi na da shi. Haka kawai da asalina da tushena. Ka zo kana bibiya na da irin wannan kasafin.
Hello?
Ni da ke, ni da ke, ni da ke.
Uncle, ku yi haƙuri. Momi, ya na garan ku a ɓaci?
Ba ki kika ɓata mana rai ba ko kika samu cikin damuwa.
To me ya faru?
Ina so na biya kuɗin cable TV ɗinmu. Sannan ina so na biya kuɗin wuta. Sannan ga yayanku da yake Saudiya suna shan wahala kafin su samu katin small voice wato eSIM. Ta yaya zan gama wayannan ni kaɗai, kuma yanzu gashi ana jiran mu za mu tafi interview?
Ni kuma national ID card ɗina ne ya ƙone. Gashi idan na ce zan je office ɗinsu na san akwai layi. Gashi yanzu ban san da me zan je wannan interview ɗin ba.
Takardar aihuwa na ne da NIN number na da national ID card ɗina nake ganin kaman ba su yi daidai ba.
To ai wannan ba wani abun damuwa ba ne a gurin Jiddatal.
Jiddatal kuma?
Kwarai da gaske, Jiddatal.
Me kuma Jiddatal?
Jiddatal wata manhaja ce da zaka iya amfani da ita wajen biyan kuɗin wuta, kebul ɗin TV da kuma small voice wato eSIM. Zaka iya siyan katin wayanka na kowane irin network. Zaka iya duba BVN ɗinka ko kuma NIN number ɗinka idan ka rasa su. Idan ya ƙone ko kuma ka rasa su, zaka iya shiga ciki kai printing ɗin abinka cikin ƙanƙanin lokaci. Jiddatal shine manhajar da zai tabbatar maka da hakan. Akwai katin Alpha Cola da Karami, sannan zaka iya printing duk wani data card ɗinka a cikin Jiddatal. Za ku iya ziyartar Play Store ko kuma App Store ko kuma Google Chrome ɗinku ko kuma www.jiddatel.com.ng.
Yanzu kina nufin duk abin da nake so na yi yanzun nan da zan iya kammala sa a yanzu a nan gurin?
Kwarai da gaske, a cikin gidan nan za mu iya yin abin ba tare da ɓata lokaci ba. Jiddatal duniya ce, Jiddatal tamu ce.
Ni da ke.
Yaya, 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 dan Allah idan babu damuwa ina so mu ɗan yi wata magana.
Ba ki ga ina sauri ba ne zan fita? Ki bari idan na dawo sai mu magana.
Yaya, dan Allah ba zan ɗau lokaci ba.
Ina jin ki.
Yaya, dan Allah kada ka bari ka yi asarar kamila mace nisassiya. Kuma mai tarbiyya da kamun kai. Yaya, wallahi ko da a ce maganar da aka faɗa gaskiya ne ba ta da asali, ko da a ce yaran da suke da asali ne ba za su nuna mata nagarta ba. Kuma ka sani kowane namiji zai so a ce ya mallaki mace irin Amna. Kuma yaya, ina maka kwaɗayin samun mace irin Amna, ba na so a ce shaiɗan da munafukai su samu nasarar raba ku. Daga baya kuma ka dawo kana da na sani da nadama.
Kina ji? Ki kwantar da hankalinki. Yanzu haka wannan saurin da kika ga ina yi, to wajenta zan je.
Kai, yaya, da gaske wajenta za ka?
Zan same ta ne mu yi magana, komai ya wuce. Idan har maganar rashin asalinta ne zai kawo matsala a tsakaninmu, to na haƙura da shi.
Balle ma yaya na sani karya ake mata.
Sannan ba wai ina gudunta ba ne saboda ita tsintacciya ce ba ta da iyaye. A'a, kawai ya kamata ni na sani saboda ni ne zan aure ta. Amma kuma yanzu na ɗaura ɗamara, ko Amna ta faɗan gaskiya ko kar ta faɗa min, ko tana da asali ko ba ta da shi. Ni nan na shirya aurenta a yadda take. Kin ga, kin zo sai tsare ni kike da surutu, sauri nake zan tafi. Ko akwai wani abu da zaki bayar a kai mata ne?
Ka gaishe mun da ita kuma ka ce an jima ina nan zuwa mu sha hira.
Ka zauna mana.
Kamar akwai magana a bakin nan naki ko?
A'a, wallahi komai fa ya wuce. Kawai dai ina so in san Dan Allah, daga ina wannan ƙulallen sharrin ya fito?
Ni da ke, ni da ke, ni da ke.
Kina ji, Amna? Na faɗa miki komai ya wuce. Mu ban magana, ba na son tone-tone. Wai me matsalar ki? Me damuwarki akan hakan?
Damuwa fa kace, ya Samir. Duk da cewa bani da tabbacin shin har yanzu kana nan akan bakarka? Ka yarda da maganganun da munafukai suka yi a kaina? Ko ka gane gaskiya ne yasa ka sauka akan bakarka? Amma ko ma menene, na san kai ka san waye kuma ka san irin zaman da za ka yi da shi. Ni fa zan ta rayuwa da shi ne a cikin duhu ya ci gaba da cutar da ni.
Idan kuma baki san shi ba fa?
Ai na san ba dole na san shi. Saboda ba yadda za a yi wanda baka san shi ba, bai san ka ba, ya je ya iya maka irin wannan sharrin.
Kai. Amma dai kin san bana son jayayya ko? Idan har na isa da ke, to yadda muka ce maganar nan ta wuce, kawai mu bar ta a ta wuce. Menene matsalar ki? Ba ni ba ne? To gani a kusa da ke. Idan har kin ga bana tare da ke, to sai dai in numfashina ne ya fita daga cikin gangar jikina. Ni da ke mutu raba.
Mutuka raba da ni da kai, na yi aniyar zama da kai, babu mai raba mu ni da kai, kai na ba mu kullum zuciya.
Kai kai, yaushe aka yi wannan kullewar ban sani ba. Ƙanwata, wato shine an ga ƙauna an zagayo ko? Ashe kun shirya da masoyin naki, yaushe aka shirya da ban sani ba sai dai na gani ba labari.
Ba haka ba ne, Anti Nabila. Ni ma yanzu ne ya zo muke ɗan tattaunawa akan matsalar da ta faru, amma ba abin da kike tunani ba ne.
Gaskiya ne. Ai yanzu komai ya wuce, mun fahimci juna. Ba ma wannan ba. Ina da wani kyakkyawan albishir da nake so ki sanar min zuwa wajen baba.
Wani saƙo ne wannan, Samir?
Ina so ki faɗa wa baba cewa zan turo iyayena. Saboda wannan matsalar da muka samu, a yanzu ba na so in ga cewa ina jan lokaci. Ba ni da wani buri da ya wuce in ga Amna a cikin gidana a matsayin matata. Tun daga ki, ke zan ba wannan saƙon, saboda wannan sarkin kunyar ko na faɗa mata na san ba lallai ta faɗa ba.
Amma na ji daɗin wannan al'amarin, dama haka ake so. Bari na wuce ƙanwata, sai kin shigo.
Ni ba na manta kowane minti da na yi a tare da ke, ba na manta ko kalma ɗaya.
Allah sarki Anti Nabila. Wallahi kar ka so ka ga yadda hankalinta ya tashi akan matsalar da muka samu da kai. Kullum hankalinta a tashe yake.
Ai na lura tana matuƙar ƙaunar ki sosai fa.
Tattaro dukkanin ciwon da ke zuciya, dalilin da shi yana mini hankali kwanciya. Na san babu laifinki, share ijiya.
Nabila, me yasa kika sa aka kira ni da sunan abokina Faisal? Me yasa biki turo kin ce ke ce kike nema na ba?
Dalla dakata malam. Ba na zaunan ne don in ansa ma tambayoyinka ba, zuwa ne saboda ka amsa min nawa tambayoyin.
To, ina sauraron ki, yau kuma da me kika zo?
Tambaya ta farko, ina fatan ka san cewa shukar da ka noma ta fara tsiro. Sannan ina fatan ka shirya taron arada da ka kar ta faɗo maka ba tare da ka shirya ba.
Har yanzu dai baki je daidai inda nake buƙatar ki je ba. Na kasa fahimtar ki. Please, me kike so ki ce?
Sanin cewa Amna bata da asali ba shi zai baka daman ka cutar da ita ba, ni kuma in zuba ido ina kallon ka ba. Kwarai kuwa, Samir, a tunaninka Amna bata da kowa, tunaninka ita bola ce da zaka watsa shara ka kama gabanka? Tun daga lokacin da na faɗa maka wace ce Amna, tun daga ka ci gaba da rayuwa da ita, tun daga lokacin na ɗora ayan tambaya a kanka.
Kin san wani abu na musamman dangane da ni? Ba na ɗaukar rainin wayo. Sai baki damammaki nake ki faɗi abin da ya kawo ki. Amma sai wasu maganganu kike, har yanzu baki faɗi abu ɗaya wanda ya kawo ki wajena ba. Akan me kike magana? Ni? Me na yi wa Amna?
Ba ka son rainin wayo, amma kake raina wasu wayo? Kadda ka ce min duk wa'annan bayanin da na yi maka baka gane cewa akan cikin jikin Amna nake magana ba.
Ciki kuma?
Kana acting tamkar baka san da zaman cikin da yake jikinta ba. Na san ba yanda za a yi ka ce min Amna bata faɗa maka cewa tana ɗauke da cikin ka ba, tunda har ta iya zuwa ta faɗa min. To ina so ka sani yanzu zaɓi biyu gare ka. Kamar yadda ka zage ka cutar da rayuwarta, to ka shirya aurenta da karɓan cikin da yake jikinta. Ko kuma zaɓi na biyu, ka shirya tona wa kanka asiri kuma ka shirya zaman gidan yari, saboda ko da a ce Amna ba ta da iyaye, tana da ni, zan tsaya mata. Ka shirya a cikin biyu, dole ka ɗauki ɗaya.
Ni da ke, ni da ke.
Allah ya isa tsakanina da ke. Macuciya, azzaluma, munafuka mai fuska biyu. A yau ɗin nan ina jin na tsane ki fiye da mutuwata. Wallahi kin cuci kanki, kin ɓata rayuwarki. Tir, tir da halayya irin taki. Allah ya wadaran fuskar kamala in dai irin taki ce. Dama ai an faɗa, tsintacciyar mage ba ta mage. To ma meye abin mamaki? Dan tsintacciya mara asali ta aikata abin da ita ma asilar haka aka same ta. Ba laifinki ba ne, tabbas laifina ne. Tun daga ranar da na gane cewa ke baki da asali, tsintakki akai, ya kamata a ce na janye jikina daga gare ki. Amma soyayya ta rufe min ido, ƙazantarki da dattinki da komai naki ban kalla ba. A haka nake jin cewa zan rufa miki asiri. Amna, ba ni kika cuta ba. Sai dai na tabbatar da cewa kin ci amana yadda kuma kin ci amana soyayya. Shikenan. Amna, ki je ke da Allah. Daga rana mai kamar irin ta yau ba na so na ƙara ganin fuskar ki, ko mai kama da ke ma ba na so in ƙara gani. Sannan magana ta da ke ta ƙarshe, ina so ki jawa 'yar uwarki kunne, ko ita ko kuma danginku, kada wanda ya sake ya danganta cikin da ke jikinki da kuma ni.
Ciki, Samir? Ni Amna ni ce nake ɗauke da cikin shege?
Can ki je ki nemo tsinan nan da ya miki shi, kuma na rantse da Allah ko a hanya kika sake kika ganni kika nuna kin sani, Allah ne kaɗai ya san abin da zan miki.
Dama soyayya tana juyowa ta zama ƙiyayya? Me na aikata maka haka, Samir? Gaskiya ne. Kai za ka ce ba laifina ba ne, ko kuma ni zan ce ba laifinka ba ne da ka iya danganta ni da shegiya. Amma na dawo na ci gaba da rayuwa da kai. Gashi yau, ni ce kake jifa na da kalaman cikin shege a jikina. Samir, na yi maka dole ne? Na ce dole sai ka aure ni ne? Da za ka zo kana bibiya ta da mugun nufi, mugun ƙuduri. Idan ka daina sona sai me? Kawai ka fice daga rayuwata. Ba sai ka kuntata min ba. Ba sai ka zalunce ni ba. Tun ba yau ba aka fahimtar da ni cewa neman maraba kake yi da ni.
Gaskiya ne, tabbas biri ya yi kama da mutum. Dama ya an faɗa, an ce 'ya'yan cikin shege ba sa jin kunyar yin abin kunya. Wato ke yanzu har kina da kunya, har kina da kunyar da za ki kalle ni da wannan maganar ko? Dama tun ba yau ba na fuskanci cewa kina da taurin kai, kina da iya naɗe tabarmar kunya da hauka ko? Haka lokacin waccan magana kika dage, sai da har na dawo kan ra'ayinki, sai ga shi yau kuma kina ɗauke da cikin shege. An yi walƙiya ta haska, na ganki na gane wace ce ki.
Sannan ina so ki faɗa wa kowa naki, duk wani mutum wanda kika san cewa naki ne, kar su kuskura su shiga sabgata.
Samir, kafin ka tafi, ina so ka ji wannan daga gare ni. Ko da a ce a jikinka nake samun numfashin da nake rayuwa, daga yau ina buƙatar ya tsaya. Ba na buƙatar mutum irinka a cikin rayuwata. Ko da motsin mutum mai kama da irinka ba na so. Ka fita daga cikin rayuwata.
Bana manta kowane minti da na yi a tare da ke.
Fir'auna a zuci, Musa a fuska.
Bana manta ko kalma ɗaya da na jiyo daga ke. Na tuna duk wani kallo da cikin zuciyata.
Me yake faruwa?
Anti Nabila, Samir ne. Wai ni nake da cikin shege. Me na tare wa Samir a rayuwata?
Cikin shege kuma? Tashi, tashi, ya tashi, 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 tashi.
Anti Nabila, me na yi wa Samir? Me na mishi?
Da shi da babu shi zaki iya rayuwa, da baki san shi ba ba kya rayuwa ne?
Amma Anti Nabila, na ji yana ta yi min wata magana wai in gaya wa 'yan uwana, musamman ma ke, wai ku fita daga sabgar shi. Me hakan yake nufi? Kin yi wata magana da shi ne?
Akan me zan yi magana da shi? Me haɗina da shi zan yi wata magana shi? Ba maganan ta ne, ba wani magana da ya haɗa ni da shi. Ba maganan da ne da shi. Kuma ki sani Allah ba zai bar shi ba sai Allah ya bi miki haƙƙinsa. Ya ga bai ci nasara wancan karan ba ne, shi yasa ya bijiro da wannan makircin. Mu je gida ki samu ki huta.
Na san wata rana za mu kasance tare.
Salamu alaikum.
Me ya kaki wajena? Ita waccan maci amanar bata faɗa miki cewa na ce kar wanda ya kuskure ya zo inda nake ba? Ko bata faɗa muku tsinan nan da ya mata cikin da ke jikinta ba? Shine har kika samu kafar takowa wajen sana'ata.
Kwantar da hankalinka Samir. Ba na zo ne don na tashi hankalinka ba, na zo ne saboda mu yi magana mai mahimmanci.
Kinga. Ki maza maza ki bar nan wajen tun kafin raina ya kai ga ƙololuwar ɓaci.
Ka yi haƙuri Samir, zuwa ne na nemi gafaranka akan zargin da na yi maka. Zargin da na yi maka, na yi maka ne a cikin rashin sani saboda Amna bata faɗa min wanda ya mata cikin ba, shi yasa nuna cewa kai nake zargi. Yanzu haka ta faɗa min asalin wanda ya mata cikin kuma ya alƙawarin cewa idan ta haihu zai karɓi ɗansa.
Yanzu dai ta tabbata Amna na da cikin shege kenan.
Ka yi haƙuri Samir, bayan wannan akwai magana da nake so mu yi da kai idan babu damuwa. Daga lokacin da na tabbatar da cewa ba kai kai wa Amna ciki ba, daga lokacin tausayinka ya kama ni. Ina jin ba daɗi a duk sanda na tuna cin mutuncin da tozarcin da na yi maka. Na yi tunanin kai ne ka lalata wa 'yar uwata rayuwa, alhalin baka ji ba baka gani ba.
Idan har ban yafe wa Amna ba, ba za ta taɓa ganin daidai ba a rayuwarta. Tun lokacin da na samu wannan labarin, na kasa bacci, na kasa sukuni.
Wallahi Samir, ina jin kunya a duk sanda na kalli fuskanka. Ina so in baka haƙuri saboda na san ban kyauta ba. Samir, ina so in maye maka gurbin Amna.
Kai? Ashe ke mahaukaciya ce ban sani ba? Gaskiya na yi da na sanin tsayawa ina tattauna ma waɗannan maganganun da ke Amna.
Samir, bai kamata ka yi watsi da tayin da na kawo maka ba. Na yi haka ne saboda tausayinka. Ni fa ina da wanda yake so na, amma saboda halin da kake ciki, na yi watsi da shi.
Ya tabbata baki da hankali. An faɗa miki zuciya ta ƙwallace da za ku dinga fasin fasin da ita ke da 'yar uwarki? Wato ita ta gama nata, shine ke za ki zo ki ɗora daga inda ta tsaya. Ko an faɗa muku cewa Samir ɗin mahaukaci ne, bai san amfanin rayuwarsa ba? Ke biki ji kunyar faɗar wannan maganar da wannan haukan a gabana ba? To banda shashanci irin naki, Mace ma mai kamar Amna mai fuskan mutanen kirki ta aikata irin wancan abun, ballantana ke da nake wa kallon ballagaza. Yadda ɗaya ce kuma na bawa Amna. Ni Samir ba zan ƙara yadda da wata ƴa mace a wannan duniyar ba. Kuma ina so ki sani, ko da lissafin ƙaddara zai juya a wannan duniyar, a ce ni zan zo in ƙara kula wata ƴa mace, to ban da ke a ciki, saboda ke baki taɓa burge ni ba. Sannan na so ki sani, ko da a ce mata sun ƙare a duka duniyar nan, ya rage daga ni sai ke, to wallahi ba za ki taɓa samun zuciyar Samir ba. Daga yau kada ki ƙara irin wannan ƙazamin tunanin. Don haka ki wuce ki bar wajen nan.
Samir, dan Allah. Dan Allah.
Ni da ke, ni da ke, ni da ke, ni da ke.
Sha sha sha.
Ni da ke, ni da ke, ni da ke, ni da ke.
Kuma ki sani wannan maganar taki bai zai taɓa yarda da ita ba. Ta yaya ma haka za ta faru?
Haka ne Amal. Na san cewa wannan magana ce mai girma kuma ba ni da ƙwarin gwiwan da zan iya tunkarar ya Samir da ita, amma ba zan iya barin abin cikin raina ba. Shi yasa na zo neman taimakonki, saboda na san a yanzu ba ni da wata kima da darajar da zan iya tunkarar shi da wata magana. Ina da baƙin fenti a idon shi. Ki taimaka min Amal. Wallahi ba zan iya barin 'yar uwata a cikin halin da na ganta a ciki ba. Ban taɓa ganin ta a irin wannan yanayin ba.
To ni abin da nake son in sani, duk tsawon lokacin nan da aka ɗauka na wannan gwagwarmaya, ita dama Anti Nabila son Yaya Samir take? Ko kuma yanzu ne dan ta ga ba kwa tare ta fara son shi?
Wallahi Amal ban sani ba. Amma ni dai na yi mata uzuri saboda na san zuciya ba ta da ƙashi. Don yanzu haka ma bata san na sani ba. Na san sadaukarwa kawai ta yi niyyar mu. Shi ya sa na yi niyyar taimakonta a yanzu, tunda na san a yanzu ban da wata alaƙa ta soyayya da ta rage tsakanina da ya Samir.
Salamu alaikum. Ke, me ya kawo ki cikin gidanmu? Ke kina da wata alaƙa ce tsakanin ni da ke da zaki zo wajena? To don haka ki tashi ki fita. Tashi ki fita na ce!
Yaya me kake gari ka dawo cikin hayyacinka mana?
To na rantse da Allah ko ki fita ko kuma yanzu in kashe ki a cikin gidan nan.
Tabbas yau zan amsa maka tambayoyin da ka jima kana so ka ji daga gare ni na cewa ba ni da asali, tsinta ta aka yi, tabbas haka ne, ni ɗin tsintacciya ce. Kwata-kwata ba ni da alaƙa ko ta nesa ko ta kusa da su Anti Nabila. Kuma na faɗa maka hakan ne saboda buƙatar hakan ce ta taso.
To ni yanzu me ya haɗina da ke da kike faɗan waɗannan maganganun? Lokacin da nake da haƙƙi na san hakan, kin yadda kika ki faɗa min. To yanzu hakan da me zai ƙare ni?
Wallahi ya Samir, ko da kashe ni za ka yi, ba zan bar gidan nan ba. Saboda wannan maganar da kake magana cewa baka da haɗi da ita, kai ko kake da haɗi da ita. Neman taimakon ka na zo yi, ka saurare ni mana. Yawwa ya Samir, da Allah ka ɗan bani minti ɗaya yanzu zan shiga in fito.
Wannan wani irin rainin hankali ne? Za ku zo da ni ƙofar gida ku dinga ce min wai za ku shiga ku. Ba na son rainin wayo fa.
Ya dan Allah yaya, ka yi mata uzuri, ka tsaya ka saurari uzurinta.
Shikenan.
Yau, yanzu zan zo.
Me kuma yasa ke kawo ni nan wajen?
Ya Samir, kamar yadda na faɗa maka ɗazu, ni ɗin tsintacciya ce, ba ni da wani asali. Tsinta ta aka yi, ba ni da wata alaƙa da Anti Nabila. Hakan ne ya sa baka da wani cikakken dalilin da zai sa ka aure ni. A yanzu na daina jin zafin ka saboda ka ce ba za ka iya aure na ba.
Na fasa aurenki saboda rashin asalinki, ko kuwa na fasa aurenki saboda abin kunyar da kika yi?
Kai haƙuri yayi Samir. Yau duk sunan da zaka kira ni da shi zan karɓa, saboda ni ɗin mabuƙaciya ce a gare ka mai neman alfarma. Kai haƙuri yayi Samir. Ka daina kallo na a matsayin Amna da kai soyayya da ita. Ka ɗauke ni a matsayin ƙawar Amal ƙanwarka, ni ma kamar ƙanwa nake a gare ka. Na tabbatar idan Amal ta zo da buƙata a wajenka, za ka yi mata. To yau ga ni nima a tsaye a gabanka, ina mai neman alfarma. Ya Samir, ka taimake ni, ka auri 'yar uwata. Ita Nabila tana da cikakken asali. Kaga iyayenta, kaga tushenta, kuma tana da tarbiyya, kuma tana da cikakkiyar kamalar da namiji zai aure ta. Ita ɗin ba abar ƙyama ba ce. Anti Nabila tana matuƙar ƙaunar ka, tana yi maka irin son da ban taɓa gani ta yi wa wani ba.
Ki dalla ki min shiru. Ban ce miki ki fita daga sabgata ba? Ban faɗa miki cewa ko da mata sun ƙare a duk duniya ba zan taɓa aurenki ba?
Dama yaya ka san Nabila tana son ka kenan?
Ki rabu da wayannan yaran. Allah ne kaɗai ya san irin sharrin da suke bin rayuwata da shi. Wato Amna ta gama wasa da rayuwata, shine kuma yanzu za ta turo 'yar uwarta ta zo ta cutar da ni. Ke, Amna, daga rana mai kamar irin ta yau kada ki kuskuren ƙara ganin ƙafarki a cikin gidanmu.
A'a Samir, babu ruwan Amna, hasali ma ban san ta san halin da nake ciki akan ka ba. Na yi nadama, na yi da na sanin abin da na aikata. Amna, ban san da wani ido zan ɗago in kalle ki ba. Amna, na cutar da ke, na ci amanar rayuwanki, na zalunce ki. A cikin ku da ke da Samir ban san waye kamata in fara neman gafararsa ba.
Amal, kin gane me suke nufi? Ni fa na shiga ruɗani.
Samir, ka yi haƙuri ka yafe min. Ba Amna ba ce ta yi wasa da rayuwarka, ni ce na yi wasa da rayuwarka. Samir, ƙarya na yi maka da na ce maka Amna ba jinin gidan ba ce. Na yi haka ne saboda in shiga tsakaninku. Amna, ki yi haƙuri ki yafe min, ni ce ne miki ƙarya a wajen Samir cewa kin yi cikin shege.
Ban fahimce ki ba. Ban fahimci me kike nufi ba.
Ni ma na kasa fahimtar komai.
Nabila, me kike cewa?
Amna ba ta yi cikin shege ba, ni ce na tsara duk wannan. Dalilin da yasa na zo maka da wannan magana saboda na san ba lalle ne ka yadda ba. Na faɗa maka cewa ba ta da asali ne, sai daga hakan bai tasiri ba, daga nan sai na canza, na ce ta yi cikin shege. Kuma duk hakan ya samu asali ne wata rana.
Haba mana Anti Nabila, dan Allah mu shiga mana.
Ke ni fa ba zan shiga ba, ni fa ba kawai dan kin ce in rako ki ne, kin san ni ba kowace irin kucakan yara nake kulawa ba.
Amma Anti Nabila, Amal fa tana da kirki. Ki duba ki ga yadda take mutunta ki. Tana da mutunci wallahi, yau kwana 2 fa bata zo Islamiyya ba, dan Allah mu shiga.
Kin ga, saboda kin ce fa in shiga zan shiga, amma wallahi ba zan daɗe ba. Idan na ga zaki daɗe tasowa zan in wuce gida saboda ina da abun yi.
To ke yanzu a gani ɗayan da kika mishi aka kika san yana da hankali. Har ba fa a gane halin mutum akan fiska.
Kin ga yadda yake fara'a ko Amna? Ga kirki, ga sakin fuska. Kash, wallahi Amal ta ji daɗi, ta yi dacen yaya.
Ni kuwa kin ga san bai mun ba.
Ni ko wallahi yayi mugun burge ni. Amma ke me yasa bai burge ki ba?
Haba, ya fiya kallo wallahi.
Au, Amna ke ma kin ga yadda yake ta kallo na kenan ko?
Na gani.
Ni ko Amna yaushe za mu ƙara zuwa gidan su Amal?
Gidan su Amal kuma? To me za mu je yi gidansu? Dama ai ba ta da lafiya ne kuma yanzu ta ji sauƙi. Kar ki manta fa da ƙyar na ka shiga gidansu. Yanzu kuma ke ce mai cewa mu je gidan, to akan me?
Kai, amma dai Amna baki da kirki. Ita Amal ɗin so nawa take zuwa gidan nan ta zo ta taya ki hira? Kuma bayan lafiyan ki ƙalau. To me a ciki? Mu ma idan mun je mun kai mata ziyara?
To ai ko ni dai ba da ni ba. Dan bana so in ƙara zuwa gidansu tunda na ga wannan yayan nata mai jarabar kallon tsiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam, kin ga 'yar halakta ƙi zauna.
Kar dai gulma ta kuke.
A'a, ba gulman ki muke yi ba. Labarin ki muke yi da wannan yayan naki mai kirki.
Haba, ashe hirar yayana kuke yi. Ashe faɗuwa ta zo daidai da zama. Anti Nabila, wannan zuwan da na yi ba zuwa na ba ne, zuwan yaya Samir ne domin shi ya aiko ni. Kun ga tun ranar da kuka zo gidanmu, yaya Samir bai kara bari na na zauna lafiya ba. A ko da yaushe tambayoyi yake min akan zuwanku. Ni dai na basar da shi, ban taɓa nuna mishi cewa na gane abin da yake nufi ba. Sai yanzu kuma da ya gaji da abin da yake damunsa a ransa, daga ƙarshe kuma sai ya aiko ni.
Ya aiko ki kuma? To me za mu mishi?
Anti Nabila, kin ga Ali ko? Shi yana so.
Kamar yaya gani yana so?
To amma Amal, me yasa shi yayan naki bai zo da kansa ba? Sai dai ya aiko?
Anti Nabila kenan. Yaya ai yaya Samir da kika gan shi, yanda kika ganta, shi ma aka yake. Yanda take da wannan kunya ba ta zama a yi magana da ita, shi ma aka yake. Sai in je in faɗa masa ya kulle kansa a ɗaki ya sha kukansa.
Abin da ya bani mamaki shine Amna ta san irin son da nake wa yaya Samir. Tun daga ranar da na gan shi, zuciyata ta kamu da son shi. Kullum cikin maganarsa nake da tunaninsa. A lokacin da Samir ya zo yana son Amna, na ɗauka ba za ta amince ba, amma sai na ga ta yi mursisi kamar ba ta san ina son shi ba. Wannan abin ya yi min zafi. Shi yasa na ɗaura aniyar cewa ba zan taɓa bari ta same shi ba. Tun muna yara, Amna ta saba yi min mugunta, duk wani abu da nake so ba na samun shi sai dai ita ta same shi. A lokacin da soyayyar ku ta kan kama, na yi iya yanda zan yi ɗora Amna a keken ɓera saboda ta rabu da Samir, amma hakan bai yiwu ba. Har ƙarya na sha yi mata akan cewa Samir ya yi wa mata da yawa ciki, amma ta ƙi yadda. Ba irin sharrin da ban yi wa Samir ba, saboda Amna ta rabu da shi, amma bata saurare ni ba. Kwanaki da na kawo mata magana a kanka, sai ta ce min za ta iya dafa Alkur'ani akan cewa sharri aka yi maka. A lokacin da ta faɗa min wannan maganar, sai na ɗauka ta gano wani abu ne dangane da ni. Kawai tana faɗa min hakan ne a fakaice.
Hakan ya sa mun wutar tsananta a zuciyata ta sake ruruwa. Daga wannan lokacin na ɗaura ɗamarar cewa sai na ga bayan soyayyarku. Wannan dalilin ne yasa na yi tunanin idan haku yaƙi sai na koma dama. Tunda ban ci nasara a ɓangaren Amna ba, sai in dawo ɓangaren Samir. Dukanku ku yafe min. Na yi nadama a lokacin da na cewa ‘yar uwata tana roƙonka da cewa ka aure ni. Kuma na san ta yi hakan ne saboda tausaya min. Saboda irin halin da take gani na a ciki. Amma ni tana cikin farin ciki na shiga rayuwanku, na tarwatsa muku farin ciki.
Ni da ke, ni da ke.
‘Yar uwata, ki yafe mu. Ban cancanta da Samir ba. Ke kika cancanta da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas Nabila, ke ba mutum bace. Sheɗan ne ya zo a fuskan mace.
Ke ce zaɓin raina, nisan ki ya azame min.
Nabila, me muka tare miki dan Allah?
Amar, ki tashe ni daga wannan mummunan mafarkin.
Amma yana wuyar da a ɓoye. Ni gashi ya gama kama ni, cikin jiki ya ratsa ni, ya cika zuciya ta yi makili, ina zan juye. Ke ce dai, ke ce dai, zaɓin raina ke ce dai. Da zana nemi gurin tsira, zuciyar ki na rabe. Ba na gani kuma ba na ji, ba mai tanka mini inji. San ki da sa ya zamo hanya, duk wuya ta nan zan ratse. Zaɓin raina.
Al'umma masu kallon mu akan wannan tashar, sunana Alhaji Nasiru Dan Baiwa na mutan da mai tukunyar mayu, shugaban ƙungiyar Baiwa Zalla 11 Star. Wanda Ubangiji Allah ya nufa mun daɗe mun kai lokaci muna buƙatar zuwa cikin wannan garin Ancau Anguwar Kudumi. To Ubangiji Allah bai nufa ba sai wannan lokacin, kuma Allah ya nufa mun zo mun tarar da wannan mara lafiyar da muka samu tana kwance ba ta tashi, kuma insha Allah mun samu mata aiki. Ubangiji Allah ya tabbatar da haka. Me ya sunanki? Fatima. Akwai wani abu da ke jini miki ciwo yanzu? Ga wannan shine kakanta.
Baba, ya sunanka?
Sunana Matu.
To alhamdulillah, kamar yadda kamfanin Baiwa 11 Star ya ɗaukan maka alƙawali, ya cika ko bai cika ba?
Alhamdulillah, an cika.
Ana ta biya ko bata biya ba?
Alhamdulillah, buƙatar ta cika.
To mu yi ma Allah godiya mu rukan mu saboda wannan kamfani na Baiwa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ba iko saboda ba yadda saboda yadda Allah ce.
Allah ya ja da aikin malam.
Shine duk lokacin da zaka zo ko ka tuntuɓe mu, to kafin ka zo ko ka tuntuɓe mu, to ka yarda da Allah.
Masha Allah, to ku dan ba mu hanya tunan kaɗan. Ku ruga da gudu zuwa can ki dawo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dawo da gudu.
Dawo da gudu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tsugunna. Tashi. Tsugunna. Tashi. Jijjigar jikinki sosai. Baba, a lokacin da ni hito ni waya da kai, ya kace min take?
Na ce tana kwance.
Yanzu da ni zo ni mata aiki, tana kwance ko ta tashi?
Ta tashi, alhamdulillah. Ta
Akwai wata matsala da ka hango yanzu ga jikinta?
Yana hanga ba, tana kuma kyauta.
To darajar manzon Allah ya tafi haka nan daga nan har abada bi iznillahi ta'ala.
Sallallahu alaihi
Kamun mugu ko kamun maye ko wani bakin iska ko wani sammu, bi iznillahi ta'ala ba zai ƙara tasiri ga jikinta ba, darajar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Darajar mai alkurani. ₦5 ba za ku ƙara basuwa a asibiti ba ko a wani wuri, Fatima, darajar Muhammadu Rasulullah.
Insha Allah.
Garkuwa, garkuwan tafiya. Ga mahaifinta nan.
Allah ne sunanka?
Ne sunanka?
Kun je da ita asibiti ko ba ku je ba? Ta buƙata ta biya? Ta walwale? Kun ga sauƙi irin haka? Yanzu da Ubangiji Allah ya ba da izini, kamfanin Baiwa Zalla 11 Star ya ɗauka muku alƙawari, kuma Allah ya mini iko, ya mini izinin zuwa cikin wannan garin. Ya kuka ga yanayin jikinta? Ya yi daidai? Ya yi daidai? An samu sauƙi? To haka kamfanin Baiwa Zalla 11 Star yake. A duk lokacin da ka ga mun yi alƙawari ko mun ka tabbatar maka da cewa komai nisan ƙauyen ku, in dai kamfanin Baiwa Zalla 11 Star alƙawalin cewa zai zo ya yi maka aiki, to bi iznillahi ta'ala, darajar Darajar Muhammadu Rasulullahi, sai kamfanin Baiwa Zalla 11 Star ya zo ya maka aikin ka.
Ƙwarai da aniya. Bi iznillahi.
Duk yadda mara lafiyan ka bai tashi, duk yadda mara lafiyan ka yake, in Allah ya so da sai kamfanin Baiwa Zalla 11 Star ya zo ya maka aiki, kuma sai an samu dace, darajar manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Yin Allah ne kuma.
Da darajar
Allah ya ƙara aikin Allah, Allah ya ƙara
Lafiya kana tantama kamun maye ne ko ba kamun maye ba ne, akwai maganin da muke bayarwa. Da mun ba mutum maganin ya sha, to zai ga wanda ya kama shi ido da ido muraran muraran, to zai kuma kira sunansa.
Ni ne manajan kamfanin Baiwa Zalla 11 Star. Za a muku rijista ₦1000, za a cika muku fam 5,000. Malam zai ma mara lafiya ku aiki kuma za ta samu lafiya. Kun aminta ba matsala?
Eh, mun yadda za mu cike fom ɗin da rajista inda za ta samu lafiya.
To ba matsala, insha Allah zan cike muku fam yanzu nan ko malam zai.
To sai mu annabi
sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Ko kuma ku kira mu a lambar waya kamar haka. To mun gode, sai kun zo.
Idan akwai abin da nake tsoron rasawa a rayuwata, to kai ne.
Ba laifina ba ne, umarnin iyayena ne, amma tabbas za ki zo gidana ko da kuwa a ta biyu ne.
Ta biyu?
Kar ki bari sheɗan ya ruɗe ki, kin ji ƙawata?
Rafik, ya kamata ka ji abin da ake faɗa ma, don Allah ka shirya mu tafi.
Ni wallahi har na fara majin kunya tun ɗazu amarya da ƙawayenta suke ta kira na a waya, an daɗe da kaita.
Ni ban ce kowa ta jira ni ba.
Humaira, akwai bambanci fa da abin da kake so da kuma wanda aka zaɓa maka.
Don haka wallahi ki sani kike.
Ke ba magana nake miki ba?
To ai ni da na ji kana ta keke sai na ɗauka da wata kake daban, saboda ni dai na san ba suna na ke ba ko?
To koma dai wace ce? Abin da nake so na faɗa miki shine a taƙaice ni da ke so nake mi zaman doya da manja a cikin gidan nan.
Yanzu ya zan yi da raina?
Me yake damin ki ne?
Na faɗa maka zan fita in auri wani saboda shi nake so, kuma wallahi dole sai ka sake ni. Kamare ni?
Wai dama ke ce wacce aka aura ma Rafiq ɗin? Da yanzu ni ce a wannan gida.
Ki duk yadda zaki sa Rafiq ya sake ni ya aure ki.
Da haka sai ka zaɓa matarka ko kuma Ilham.
Wallahi ƙarya kike yi. Mijina ya fi ƙarfin ya ci abin da ya fito daga ƙasa mu hannu irin naki. Wow, ya ballagaza da bata san ciwon kanta ba.
Ga kinan ballagaza wacce aka cusa mashi ita?
Kuma ni ce a zaune a cikin gidansa, ke kuma sai bin shi kike kamar karya ya kyauran ki. Yana son ki ya baki kina ta gantali a titi.
Eh, da iyayenku suka cusa mishi ke ba? Ni kika mara?
Na mare ki.
Ni da ke, ni da ke, ni da ke.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cibiyar mu ta Alƙamar ta tanadar muku magunguna kamar haka. Ina masu fama da ciwon sanyi, hawan jini, basir, olsa. Ina masu fama da ciwon hanta, ciwon suga, ciwon koda. Cibiyar mu ta Alƙamar ta tanadar muku magunguna na musamman kan wannan ɓangare. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wanda hakan yana jawo matsaloli kamar haka: saurin inzali, yawan mantuwa, ramar jiki, kankarcewar gaba.
Ga 'ya'ya mata, faɗuwar gaba, zubewar mama, bushewar al'aura ga 'ya mace, ramewa, toshewar mafitsara wato yin fitsari rabi da rabi, zubewar gashi ga 'ya'ya mata, rikicewar al'ada, ɗaukewar sha'awa, kuraje a gaba. Dukkaninsu alamomi ne na cutar sanyi ga 'ya'ya mata.
Ina iyayenmu mata masu fama da ciwon iska, sihiri ko sammu, shafar aljanu.
Wannan cibiya tamu ta Alƙamar ta shirya tsaf wajen baku kulawa 'ya'ya mata. Ta kawo muku ingantattun magunguna. Akwai zumar ƙiba, akwai sabaya, akwai kuma haɗin gumban mata, wato gumba wadda ake sha da nono, wadda aka haɗa ta da kwakwa da ingantattun saiwoyin magunguna masu amfani.
Sannan wannan cibiya tamu ta Alƙamar muna iya aika saƙo ko ina kake a faɗin duniya. Ofis ɗin yana nan a kan titin Sheikh Jafar Road, Ɗorayi ƙarshen waya, kan titin Kuntau, saman Bene.